أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 وتر رمضان، hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan huɗu shekara 2021, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausawar, a wannan unguwa ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce mu bari kuma, Allah ka ba mu ikon bari. Duk abinda aka faɗa na rahama a ciki, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira. Abinda aka faɗa na azaba kuma, muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga wannan abin, wato duniya da kuma ainihin wato lahira. A nambobin da muke faɗa na mutane guda huɗu mafi ƙaranci, idan akwai waɗanda suke da tambayoyi, suna iya su ci gaba da aiko tambayoyinsu ta wannan hanyar. Wata tambayar ma idan ta murya ce, ana iya aiko mana, muna iya kunnawa mutane su ji tambayar. Sai dai in ka san tambayar murya za ka turo, kuma abu ne da yake da alaƙa da sirrinka, bai kamata a gane kowa ba, ba sai ka faɗi cikakken sunanka ba da location ɗin da kake. Kawai "Assalamu alaikum, ina tambaya akan kaza," shi kenan kawai. In mun sani mu baka amsa, in ba mu sani ba sai mu shiru mu ci gaba da bincike. Yawwa, don ba kowace matsala ba ce za ka sani. A kafin mu shiga cikin karatu, kamar yadda 'yan uwa suka sani, idan akwai gudunmawa da aka aiko muna faɗa. Akwai wani bawan Allah ya aiko da ₦20,000, babu suna. Sannan akwai wani Mustapha Umar, ₦10,000. Akwai Garba Rufa'i, ₦1,000. Fatima Musa Harun, ₦2,000. Sannan akwai Bara'u a Muhammad, ₦1,000. Sannan akwai Tukur Abdullahi Kagarki, ₦1,000. Da kuma a wani Muhammad Abubakar, ₦5,000. Sannan akwai Batura Muktar, ₦2,000. Sannan akwai Isa Abubakar, ₦1,000. Sannan akwai a Gusau Aminu Ibrahim Gusau, ₦5,000. Sannan akwai Ladi Ringim, ₦5,000. Sannan akwai a Suraja Ibrahim, ₦1,000. Akwai kuma Musa Jibrin Kagara, ₦1,000. Sannan akwai Aliyu Hassan, shima ₦1,000. Muna roƙon Allah dukkan wanda ya aiko. Sannan akwai Alhaji Umaru daga Abijan, ya aiko da kuɗin a sefa ne, zai kai kaman jaka 15 haka, 20 ko a jaka 20. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Abin da ke hannu na dukiya, Allah ka tsare musu shi, Allah ka sa musu albarka, Allah kuma ka buɗe musu hanyoyin samu fiye da yadda suke neman arzikin. Sannan Allah ka yi musu babban arziki na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nambobin da muka ce akwai 0027332918. Wannan shine account number na Ashabatul Kiram, Stanbic IBTC.
Sunan banki kenan, sunan account ɗin kuma Sahabatul Kiram. A wannan program ɗin da muka fara ta wancan hanyar, abinda muka lissafa mana nema za mu biya a shekara na wannan abu ya kai wajen kusan 200,000 ko a dala. Eh, zai kai kusan 200,000, tunda mun lissafa kuɗin 170,000 da wani abu ne. So muna neman kuɗi. Mutane watakila yadda yanayin aka ga mun fara program, wani yana Abuja a gayyato shi, ba sai an ce ya taso ba, wani yana wani garin a inviting din shi. In aka lura yanayin yanayi ne kusan za ka iya cewa sai manyan kafofin yaɗa labarai ne suke iya yin irin wannan. To mu ya aka yi muka fara? Dole kuɗi ne. Akwai wannan tsarin kuɗi da za mu biya yanzu a shekara kusan naira 200,000 a kuɗin shekara. So muna neman yanzu mu samu mutum 10, 20 su ba mu naira 10,000 10,000 wanda za mu biya wannan kuɗin insha Allah. Kuma na san za a samu mutum 20 kawai muke so, kuma zan faɗa in an jima insha Allah. Iya wannan kuɗin kawai muke so mu biya na shekara. Nan ba haka ba, in na wata wata ne, akwai limit ɗin da in ya kai ya mafi in wata wata za mu biya. So akwai limit ɗin da in ya kai suna iya tsayar da abu ko kuna cikin program ne, to kuma kun ga ai bai kamata ba ko yawa. Sannan akwai abubuwan da muka so mu amfani da su da mun samu yadda muke so. Yanzu akwai hanyoyin da wasu abubuwa da ake amfani da su. Zan iya zuwa nan masallacin ina yin tafsiri da Hausa, amma daga yare 40 abin da ya sama suna sauraron me nake faɗa, kuma ni da Hausa nake ji, amma su ba da Hausa suke saurara ba. So duniya ta wuce duk yadda mutane suke tunani. Shi yasa kada wani ya zo nan masallacin ya ga ana karatu ya ɗauka ko matsalar wai nan wajen ta shafa ko ungun a a haka. Kuma dama mu mun san cewa wannan makarantar da kake ganin ta nan haka, to saƙo ne da take isar da shi zuwa ga duk duniya. Kuma kai kana fahimtar haka ta hanyar lambobin da muke bayarwa wanda ake turo mana saƙo hatta na kuɗaɗe daga ƙasashen Afirka, tun daga Nijar nan, Kotono, Ghana, Kamaru da irin su Chadi da makamantansu, Gabon, duk za ka iya fahimtar haka. An gani? Saboda haka yanzu a ga lambobin da ana iya tuntuɓa: 08023288069. Akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 080 08037839450. Wanda za su bi program ɗin da za mu yanzu an gama ƙarfe 7:30, 10:30, yana 10:30, yana da kyau idan sun tashi da za su dinga koma ta YouTube ɗin su yi sacin Asakir, saboda wani lokaci ƙarfin bidiyon da sautin ta YouTube ya fi ƙarfi sama da ya fi fita sama da Facebook ɗin. Sana abu na biyu, akwai kuma taimaka ma ita kanta da'awar da ake ainihin wato yi. Wannan shine. A sannan akwai wanda ya turo da tambaya ta wancan hanyar, matsalar abinci ne na siyarwa. Wani ne yana yin abinci na siyarwa cikin watan Ramadana, amma kuma ba musulmi ba ne ke zuwa siyan abincin, arna ne. To ya hukuncin yin haka? Na ce to da musulmi ne suke zuwa siyan abincin lalatattu wanda ba sa azumi, to sai ya shiga cikin babin ya zama an samu ta'awanu da Allah ya ce alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi. To an samu musulmi cikin watan Ramadana lalatattu ba sa yin azumi, sai aka samu kuma wani musulmi yana yin abinci yana siyar musu, to kaga lalataccen musulmi yana taimaka mawa lalatattun musulmi. Amma dama shi arne, ko Allah ya sa ka yi abincin ko ka yi shi dai ba zai ba, dan dama ba maganin azumin ba a kansa take ba. So saboda haka sai na ce Wallahu a'lam, ba na ganin laifi wajen cewa haramci, domin asalinsa shine halalci, domin mutanen da za a siyarwa da abincin, azumin dama bai daga cikin abin da Allah ya wajabta musu, sai sun yi ko kai abincin ko kada ka yi, dama su bayan azumin za su yi. Wallahu a'lam. Akramaka Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ta'ala ya ce min ajali zalika, to saboda wannan kisan da aka fara yi ne a doron ƙasa, katabna, Allah ya ce muka shar'anta ala bani Isra'ila, akan bani Isra'ila, annahu, lalle yadda al'amarin yake, man qatala nafsan bighairi nafsin, duk mutumin da ya kashe wata rai ba tare da ta kashe wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko iya banna a doron ƙasa, haka annama qatala nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ga baki ɗaya ne. Wa man ahyaha, wanda kuma ya taimaka wajen wata rai ta rayu ta tsira, haka annama ahyan nasa jami'a, kaman ya rayar da mutane ga baki ɗaya ne. Allah ya ce wala qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, wa'annan mutanen manzanninmu sun zo da hujjoji da dalilai daga wajen Allah wanda ke nuna cewa ya cancanta su bi dokar Allah su zauna lafiya. Sai dai bayan wannan kuma thumma inna kasiran minhum, sai dai da yawa daga cikinsu, ba da zalika, bayan wannan, fil ardi la musrifuna, la musrifuna fil ardi, wallahi banna suke a bayan ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imam Ibn Kathir yana faɗa, yana cewa ya ƙulu ta'ala, Allah yana faɗa yana cewa min ajali qatl bin adama akahu zulman wa udwana, daga wancan kisan da ɗan Annabi Adamu ta hanyar zalunci da wuce gona da iri ne. Katabna ala bani Isra'ila, ay shara'ana lahum wa a'lamnahum, muka shar'anta musu kuma muka sanar da su cewa ga yadda dokar take, domin ba yadda za a yi. Allah ya faɗa ya ce a yi hasabul insanu an yi turaka suda, ɗan adam yana nufin izo duniya rayu sagaga, babu doka, yadda ya ga dama haka zai rayu? Ba zai taɓa yiwa ba. Tun daga lokacin da Annabi Adamu ya ci itaciya aka ce masa isauka daga aljanna, Allah ya ce masa to zan turo doka, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadillu. In na turo doka na ce ayi, na ce a bari, to duk mutumin da i bari to ba zai sha wahala ba. Amma wa man a'rada an dhikri, da na turo doka na ce ayi aka ƙi, na ce a bari aka ƙi, to a jira za kuma a ga abin da zai biyo ba. In ka ga mutane sun bijire wa dokar Allah, ya ce ai an ƙi, ya ce a bari sun ƙi bari, kuma an buɗe musu al'amura na rayuwar duniya, to wannan kuma ya fi hatsari. Allah ya ce falan ma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Idan aka buɗe wa mutane ƙofofin kowace irin ni'ima ta duniya bayan sun saki Allah, to a lokacin ne Allah ya ce hatta idza farihu, To sai in sun yi alfahari da abin da aka ba su na ni'ima, Allah ya ce akhadnahum bagatatan, to sai mu turo masa azaba kuma on ismi ba wanda ya tsammani dare ɗaya Allah sai turo wani bala'i kamar rabin Kadunan nan, sai a dadamu rabin garin a kwashe su a gaba da su kawai, shikenan kawai. Wanda abin da Allah ke ma ƙasashen Turai kenan, abin da yake musu kenan, banda tsada ta rayuwa. Kana ganin kamar rayuwa ce da take akwai sauƙi, to su can da suke rayuwa, wanda suke rayuwa can, in suna baka labari za ka sha mamaki. Rayuwa ce akwai wahala a cikinta, ka gani? To shine sai Allah yake cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, yadda al'amarin yake, duk mutumin da ya kashe wata rai ba tare da ta kashe wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko iya fanna a doron ƙasa, faka annama qatala nasa jami'an, kaman ya kashe mutane ga baki ɗaya ne. Wa man ahyaha, wanda irayata, faka annama ahya nasa jami'an, kaman ya raya mutane baki ɗaya ne. Shine Ibnu Kasir yake cewa ai man qatala nafsan bighairi sababin, duk wanda ya kama wata rai ya kashe babu wani sababi, min qisasin, wani ya kashe wani a kamo shi a kashe, ba ya cancanci kisa ba, tunda Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, a cikin dama kisasi wani ika kashe wani a kamo shi a kashe akwai rayuwa. To haka kawai wani bai kashe wani ba, bai cancanci kisa ba, wani itashi in kashe shi, au fasadin fil ardi, ko i wata banna a dauran ƙasa, ɓannar da tana iya kaiwa zuwa ga hukuncin kisa, tunda akwai ɓannar da yanzu ko a dokar ƙasashen duniya in suka kama ka kashe ka za su. Na cikin fasadi a doron ƙasa akwai me? Akwai yaɗa kayan maye. Shi yasa za ga ko ƙasashen da ba na Allah ba, babu ruwansu da dokar Allah, in suka kama ka da kayan maye to za ka ga abin yana da tsananin gasken gaske a ƙasashen su. Wannan ita ce ƙa'ida, saboda yaɗa kayan maye fasadi ne a doron ƙasa. Ba za ka taɓa samun abu guda 10 ba a jere da Annabi ya tsine musu albarka, ya ce Allah ya tsine ma ɗan dakon da ya ɗauko kai, hatta motar da ke ɗauko kayan maye sai da Annabi ya ce Allah ya tsine mata albarka, da wanda ije siyowa, da wanda ya siyo, da wanda aka siyowa, da teburin da ake ɗora kayan maye. Annabi wajen abu guda 10 ya haɗa ya ce Allah ya tsine masa albarka. Domin bayan ni'ima da Allah ke wa ɗan adam wacce ba shi da ikhtiyari a cikinta wajen yinsa, yinka mutum, da Allah ya ga dama an yi ka ɗan taure, da tuni an manta da kai ka bi tukunya ka gangare, sai ba a yi ka ɗan taure ba. Sannan kuma ya yi ka musulmi, bai yi ka kafiri ba. Sannan a musulmin ma yi ka cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma sai i baka hankali. Wannan hankalin ne Allah ya ta kiransa da sunaye da yawa a Ƙur'ani. Allah zai ce inna fi zalika laayatin li ulil albab. Al albab jam'i na al-lubbu, hankali. Sannan Allah ya kira shi da annuha, inna fi zalika laayatin li ulil nuha, ga ma'abuta hankali. Sannan Allah ya kira shi da alhijiru, hal fi zalika qasamul ladhi Hijr. Sannan Allah ya kira shi da al'aqlu, hankalin, wanda asalin kalmar al'aqlu yana da sunaye a lugar Larabci ya kai kusan 28. Cikin sunayen al'aqlu akwai az-zihnu, hatta az-zur. Kaka ga kalmar zur din da ka ganta ka ɗauka ƙirƙiran ƙarya ne, ana faɗan kalmar az-zur da ma'anan al'aqlu. Da haka wannan kalma ta al'aqlu ana ce ma hankali hankali daga tirken dabba, ta yadda dabba idan aka zo aka ɗaure ta a turki, wannan turkin ɗaure ta a jiki shi yake hana ta ta gudu. Sannan lokacin da ka kewayo, in kaga ta yi sako-sako za ta gudu, ka ɗaure ta. In kaga ta ɗaure da yawa tana neman ta shaƙi, ka sassauta mata ɗauri don ta zauna lafiya. To haka hankalin ɗan adam ya kamata a ce yana guiding ɗin shi wajen yayi abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Shi yasa Allah ya kula da shi, ya ambace shi a cikin ayoyin Ƙur'ani sun kai kusan guri 100, saboda muhimmanta hankalin da ɗan adam yake da shi. To shigo da kayan maye yana cikin au fasadin fil ardi, ko ɓanna a doron ƙasa. Yau ku duba ku gani.
Yadda matasanmu, yaron da a gabanka ka san sanda mamashi tana budurwa, ba ma shi ba, a gabanka aka auri mamashi, ba wai shi ba ma, mamashi ma ka san sanda ta taso a gaban shi, mamakka ta a gaban shi, a gabanka mamashi ta taso, a gabanka aka yi mata aure, a gabanka ta zo ta haife shi. Amma saboda shaye-shaye a gabanka zai zo ya ma rashin kunya saboda harkar shaye-shaye. Duk wani abu da ake neman a yi na arziki, da zarar mutum ya riga ya fara shaye-shaye, to ba za a samu ba, sai dai haƙuri. Wanda ya riga ya fara shaye-shaye, ƙwaƙwalwar ta lalace, ba za ka tura shi ka ce ya haddace Ƙur'ani ba, bai yi ba. Sannan dukkan ɗalibin da yake jami'a yanzu, ku je ku duba ku gani, duk wani faculty da ake karanta course mai kyau, ka bi faculty ka gani mutum nawa ne wannan course ɗin da yake da tsada, yake da wahalan da ake tunanin za a samar da mazaje wanda za su tare wa al'umma wani abu ko ƙasa wani abu. Ka duba ka gani mutum nawa ne masu shaye-shaye da za su yi wannan course. Da an riga an ɓata ka da shaye-shaye, shikenan, an riga an kashe rayuwarka kawai, an lalata ta automatic. Haka ake. To yana cikin cin amanar da waɗannan mutanen suke yi, su zo su hana 'ya'yan mutane karatu, su kuma takura hanyar karatun. Saboda me? Wannan bangar ta siyasa da ba 'ya'yan mutane ƙwaya, in aka bar su suka yi karatu suka zama mutane, ba zai taɓa yiwuwa ba a ci gaba da wannan da su. Ba shi kenan ba, karatu ne. Kuma za ku ga cewa wallahi ko malami ne kai, kana karantar da mutane addini, a zuciyarka akwai alheri, tsakaninka da Allah kana so mutane su gane addini ne, za ka ga ba sai ka sha wahala ba. Ka zara ido, kana nan ko da rai ko baka da rai, Allah sai ya tashi cikin 'ya'yanka sun yi karatu sun zama malamai. Amma wallahi ka zo ka sa mugunta a ranka, ka ƙi zaunawa ka karantar da mutane, ƙoƙarin kawai kake ka kafa 'ya'yanka. In akwai wasu mutane da suke maka hidima, su 'ya'yan naka, kai wa'yancin sun zama bayi gare ka na yanzu, su ma wa'yannan kana so 'ya'yansu su taso su zama bayi ga 'ya'yanka. Ai ba kowa Allah ya san abin da ke zuciyarsa, kowa Allah ya sani. To shi yasa za ku ga mafi yawancin kuma wa'annan manyan, ku je ku bincika ku gani, ban ce maka duka ba, akwai 'yan kaɗan na kirki, akwai waɗanda ni na jijje gidajensu, taka tsantsan ɗin da suke yi, wala abin zai baka mamaki, za ka ɗauka malaman addini, irin yadda suke taka tsantsan da abubuwa. Kuma za ka ga Allah ya taimake su akan 'ya'yansu. Amma ba kwa ganin yadda karatun kefin ƙarfinsu a nan, a tura yaro waje can awa 24 duk dare, kana tura mai saƙo ɓirin bai bacci, zai dawo maka da amsa. To shi zai yi karatu? Ai ba zai karatu ba. Kafin azumin nan na je duba wani asibiti, ba shi da lafiya, yake ba da labari, ya ce min akwai 'ya'yan abokinsu da suke tare guda biyu, ya tura su karatu ƙasar waje, ya kashe kuɗi a kansu ya fi miliyan 160, mutum biyu. Amma aka saka gama, ko takardar bure da ba wanda ya dawo da ita. Billahi lazi karatun ya kiwa. Mutum biyu a kashe musu kuɗi sama da miliyan 160, mutum biyu. Don Allah, miliyan 160 a environment ɗin nan namu, makaranta nawa za ta gina? Miliyan 160 ba. Mutum nawa za ta yi solving ɗin matsalolinsu? Ba adadi. Mutum nawa za a ɗauki nawansu su je jami'a su yi karatu da miliyan 160? To mutum biyu aka tura waje, aka kai su za su yi karatu, an kashe musu miliyan 160, kuma sun ƙi karatu. Shikenan, haka suka dawo. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shine au fasadin fil ardi wastahalla qatlaha, ya halatta kashe ta bila sababin wala jinaya, ba wani sababi, ba tare da ita wannan ran tama wani rotse ba, ta kashe wani. Kuma za ku ga cewa duk wani rashin mutunci da wasu za su yi, to sai an haɗa su da kayan maye sun sha, sai ka ga yana sauƙi wajen yin ta'addancin. To shine sai ya ce fa ka annama qatala nasa jami'a, Li'annahu la farqa indahu baina nafsin wa nafsin, domin babu bambanci a wajensa tsakanin rai da rai. Wa man ahyaha ay harrama qatlaha, duk wanda ya hana a kashe wata rai, wa taqada zalika, kuma ya kudirta cewa haram ne ya je ya kashe wani, to faqad salima an-nasu kulluhum minhu bi hadha al-i'tidari. To mutane sun riga sun kuɓuta gabaki ɗaya. Ni in sa a raina haram ne gare ni in je in kashe wani, kai ka sare ba za ka iya zuwa ba, to shikenan da haka mutane sun kuɓuta, ba za ka iya tashi ka je ka kashe kowa ba. Yanzu ma ku ga kissar wannan alamtar ila alladhi haji Ibrahim fi rabbih ba, an atahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi, lokacin da ya ce qala ana uhyi wa umit, ni ma ina iya kashewa in yi me? Ai hanyar da ya ce ina iya kashewa in raya, sawa ya ce a zama masa da mutane biyu, ya ce a kashe ɗaya, ya ce a rabu da ɗaya, ya ce kaga na kashe kuma na yi me? Na raya. Shine to shine sai ya ce wa lihada qala, saboda haka ne Allah ya ce faka annama ahayan nasa jami'a, kaman ka rayar da mutane ga baki ɗaya ne. Ya ce hada qaulun, wannan shine zance, wa huwa al-azhar, kuma shine abin da yafi fitowa. Sai ya ce an ruwaito daga Ibnu Abbasin ya ce man qatala nabiyyan aw imama adlin, wanda ya kashe wani annabi ko ya kashe wani shugaba adili, kamar yadda aka zo Ƙur'ani ya ba da labari cewa daga cikin aikin su wa'annan mutanen akwai kashe annabawan Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Suna iya kama annabin Allah su kashe, ba matsala a gurin su. Duk kuma wanda zai miƙe ya ce a yi abu kaza, a bar abu kaza, suna iya kashe shi, ba wani abu ba ne. To shine nake cewa inqilabul mawazi, mutanen da Allah ya kira su a Qur'ani ya ce musu ‘yan ta'adda, duk wanda Allah ya ce mai ɗan ta'adda, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko an aminta ko ba a aminta ba, ko an gamsu ko ba a gamsu ba, ɗan ta'adda ne, ba wanda ya sai canza wannan a wajen Allah, babu. Kamar yadda Allah ya buga stam ya ce Muhammadun Rasulullah, ko ka yadda ko baka yadda ba, Allah ba zai canza ba, haka yake a gurin Allah. To wayannan mutanen da ke kisan nan, Allah cewa zalika bima asau wa kanu ya'taduna, wayannan mutanen su ne yan ta'adda. To yawai wanda a tarihinsa ikama annabin Allah ya kashe lamba ta ɗaya, ɗan ta'adda da maganan Allah, ya kuma aka samu inqilabul mawazin, sai suka juyar da abin, su suke kiran mutane yan ta'adda. Ba haka ba ne? Kuma yanzu duk wanda suka sa masa suna suka ce masa ɗan ta'adda, kuma al'umma ta sallama musu, shikenan ya zama ɗan ta'adda. Ba ga wasu daga cikin yara ma da suka rasa yadda za su yi da mu cikin 'yan ɗariƙun nan, sun ji duka na hujja cikin shekarun nan, sun ruɗe, sun rasa yadda za su yi. Wai maganan Malam Isa Ali na Fanta mana fitowa, shikenan sun kama abin yi, ye ɗan ta'adda, ye wala ba abin da zai ma. Wannan ba zai hana mu ci gaba da dukan ka duka na dalili ba da aƙidarka. Kawai zuwa za ka yi ka zo ka kare ta, haka za ka yi. In maganar ta'adda kake da ma'anan sunan kashe mutane, to ka fara da ɗan ta'addan da Ƙur'ani ya kira shi ya ce mai ɗan ta'adda mana. Ga wanda Allah ya buga mai stamp, ka sake shi ka tafi kan wanda babu stamp a kai shi, kana lalibe, ka gani? Sannan kuma a babin ta'addanci a doron ƙasa, akwai ta'addanci sama da zagin Allah da annabi? Babu. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci da Allah da zagin Allah da zagin annabi ta fi kashe mutane a doron ƙasa. To sai gashi kuma ana samun wannan ɗin shi ma akwai masu. To shine yake cewa Ibnu Abbasin an ruwaito ya ce man qatala nabiyyan aw imama adlin, duk mutumin da ya kashe wani annabin Allah ko wani shugaba adali, kamar yadda aka masa na Umar. Wani ya taso daga ƙasar shan sufafawa na duniya a wannan lokacin, ya zo ya samu sai na Umar yana bacci ƙarƙashin bishiya. Ya tambaya ina shugaban musulmi yake, aka ci gashi nan. Ya kalli Ga sai na Umar yana bacci ƙarƙashin bishiya, kuma shine shugaban musulmi na duk wannan lokacin. Ya kalli Umar ya ce masa: hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta. Ka yi wa mutane hukunci, ka yi adalci, shi ya kasa ka samu amincin da kana iya zuwa ƙarƙashin bishiya ka kwanta. Ka gani, an kasa gane yanzu kafin Sudan ta rikice ɗin nan, suka je suka janyo makansa abinda suka je suka janyo. Sai yanzu da Albashir itafi ake ta dawo dawo, fanadaw wala tahina manas. Amma wallahi kowa ya sani lokacin da Albashir ike nan, wallahi kana iya ganin Albashir zai zo masallaci ko guri, kafin ya zo za ka ga mutane suna ɗan kai ko, amma lokacin da zai zo da wuya ka gan shi da jami'an tsaro sama da 10, kuma yana shugaban ƙasa. Saboda a ƙa'idar tsaro ya kamata duk abin da za a ɗauka na mataki a ɗauka ne kafin abu ya faru. Sai sun zo sun riga sun duba duk in akwai wani abu da za a iya, sun gane za a iya abin da ba zai yi ba zai ba. Da haka in shugaban ƙasa zai zaga, ba zai wuce da zo da mutum huɗu, biyar ba, 10, ya abin da zai kawai ya gama, shikenan ya gama, ya gama. Mun baro Sudan a junai $100 yana junai 3,000 da wani abu, yanzu ya kusan kai junai wajen 40,000. Yanzu ka baro abin da yake 3,000 da wani abu, yanzu ya koma kusan 40,000. Rayuwa malam ba sai hankali ba, ai sai hankali. Abin da babu kidnapping su ma ana yi a kudancin Sudan yanzu. Kidnapping a da kawo a zo a dadime ka a yi gaba da kai. Ɗan kwacen nan kana fitowa kawai ya tare ka ya ce maka ko waya ko makami, su ma yanzu ana yi fashi da makami, ba su sani ba da ana yi. Ɗauke wuta, ga yanayin ginin ba su yi shi ba dama don a zauna ba wuta, to yanzu ana ɗauke wuta, in ta tafi sai an manta ta dawo. Dama Allah ya ce la'in shakartu la azidannakum. Wannan kati da ka sani kamar yadda kake siya na waya, haka fa ake zuwa duk inda ka sani akwai shago akwai kati na NEPA. Da zaran kana buƙata wutan NEPAn ya kare, zuwa kawai za ka yi a shago su daddana kawai su baka, ka zo ka makala wutan ya ci gaba da aiki, shikenan. Amma yanzu ta janye. Yadda ka ga muna tashin janareto, yanzu haka ake tashin janareto a Sudan. Ta leƙo ta koma, ta leƙo ta koma. To haka ake, ka gani? To shine yake cewa faka annama qatala an-nas jami'a wa man shadda ala adadi nabiyyin aw imami adli. Duk mutumin da ya ƙarfafa damtse ko wani shugaba na adalci, faka annama ahyan nasa jami'a, kaman ya taimaka wajen rayuwar mutane ne gabaki ɗaya. Wannan Ibnu Jarir ya kawo shi. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce man qatala nafsan faka annama qatala nasa. Da zaran ka je ka kashe mutum ɗaya wanda bai kamata a kashe shi ba, to kaman ka kashe mutane gaba ɗaya ne. Yace ya ani wajaba alaihi alqisasu, ya wajaba gare shi ai qisasi, fala farqa bainal wahid wal jama'a. A wajen Allah fa babu bambanci tsakanin kashe mutum ɗaya da kashe mutane da yawa fa. Shi yasa Allah ya ce wa man qatal nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama, kaman ka kashe mutane gabaki ɗaya. To ku duba ku gani mutanen da ake kashewa ba gaira ba dalili. Eh, ƙasan nan an waye gari mutane wai a bassu ma kaɗai su rayu, wannan abin ya gagara. Yanzu wannan fassan in beka ne ko in baka ne ma? In baka. Yanzu maganar da i ɗazu daga jiya zuwa yau, da wani malamin addinin musulunci ne ita, da yanzu an ce a je a kamo shi. Dan shi maganan da ya cewa shugaban ƙasa ko isauka ko in ba zai iya ba a impeachment ɗin shi a cire shi. Kuma yana da nashi dalilan, domin kowa ya sani a 2015 gudunmuwar da ya bayar wajen a zaɓe shi, tunda yana ganin an kasa yin abin da ya kamata, shi yasa ya faɗi wannan magana. Amma yanzu inda wani malamin addini ne ya faɗa, da yanzu ƙura ta yi, da yanzu ƙura ta tashi. Saboda haka wannan bayanan mutane su tara, in an jima za su ji, eh, sa ji. Ka gani?
To kisan mutane, wa man ahaya ai afa an qatil walihi, akan wanda Iran gwame akan kisan wato waliyin shi mai kisa din, fa ka annama ahayan nasa jami'a, kaman ya rayar da mutane gabaki ɗaya. Na faɗa, ina ƙara faɗa, na ce in dai ka cire ƙasar da yaƙi ake yi wo, to ban san wata ƙasa yanzu da ake wasa da ran ɗan adam ba kamar Najeriya. A waye gari a ce maka an kashe mutum 100, an kashe mutum 70, an kashe mutum 50, kuma kowa kowa a jikinsu. Tunda dai kisan bai zo kaina ba, to wanda dai ya zo kansa, to Allah ya kiyaye. Shikenan kawai, in jifa ta tsallake kanka ta fada kan uban kuwa. Haka ake, haka ake. Ran ɗan adam ya dawo ba shi da kowace irin kima a ƙasar nan. Kuma ran ɗan adam na kowaye kowaye, tunda mu ba muna cikin na farko farko da aka yi mana ba. Ba an kashe Malam Jafar ba, an kashe Malam Albani. Ai mu mun riga kowa ɗanɗanawa tun tunani, sai dai in wani abu ya faru irin shi maimaitu, amma mu tuntuna ai mun riga an riga an ɗanɗana. Ka gani, kisan mutane ba gaira ba dalili. Jiya mun fara magana, mun ce yana cikin maƙasudin shari'a guda biyar ko shida da Allah ke aiko annabawa. Kuma duk addinin da ka sani, tun daga kan Annabi Nuhu har Allah cika da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun haɗa akan wa'annan abubuwa guda dole ne. Abu na farko, tsarewa mutane addininsu. Na biyu, tsarewa mutane rayukansu. Sannan na uku, tsarewa mutane dukiyoyinsu. Sannan akwai tsare musu hankalinsu. Sannan akwai tsare musu mai mutuncinsu. Sannan akwai tsare musu nasabarsu. Wannan yana ciki. Sai muka ce to idan ɗaya ya ci karo da ɗaya, dole a yi takadimin ɗaya akan ɗaya. Mun ci a gurinmu babu abin da ya kai addini muhimmanci. Muhimmancinsa ne yasa Allah ya yi ciniki da mu, ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah mai ifara siya? Rai, sannan sai dukiya. Faɗawar cinikin shine zai biya da aljanna. To akwai matakin da ake kaiwa a ba da kuɗi don addinin Allah yi gaba. Akwai matakin da ake kaiwa idan kuɗi ba zai yi ba, sai an ɗauki rai an bayar don addinin Allah ya tsira. To a lokacin, tun da addinin ya fi ran ɗan adam kima, dole a haƙura a ba da rai addinin ya tsira, dole ne wannan. Kuma Annabi da sahabbai sun yi a aikace. Akwai wanda sai da suka haƙura da ransa sannan addinin ya zo nan. Kuma ko gobe haka abin zai ci gaba da tafiya. In ana so addinin ya kai inda bai kai ba, akwai matakin da in an kai wasu sai sun haƙura sun yi sakirfa ɗin ransu da mutuncinsu da komai, sannan addinin zai tafi. Amma shi kuma Allah ya ce bi anna lahumul janna, faɗawar cinikin shi kuma zai biya da aljanna ne, ita ce ƙa'ida. To idan da kuɗi da rai suka haɗu, kowa ya sanin cewa ran ɗan adam ya fi kuɗi muhimmanci, sai a yi taƙadimin kuɗi akan wa? Akan rai. Sai a yi taƙadimin ran ɗan adam akan wa? Akan kuɗi, saboda ran ɗan adam ya fi kuɗin ƙima. To kuna kallo, ko ɗazu na ji firar da aka yi da ɗaya daga cikin iyayen yaran nan da aka kama. Yanzu yau kwanansu nawa? Eh, 80, 40 da wani abu. Yanzu yana sauraron wani daga cikin iyayen yaran, akwai waɗanda heart attack ya kama su cikin iyayen sun mutu. Ɗazu na ji wani firar a cikinsu yana faɗa, yana cewa wallahi a cikin 'ya'yan shi da matar shi da kuwa ba mu iya cin abinci ya ƙoshi. Ya ce kuma wallahi duk dare kowa in ya farka a cikin, tun daga shi har matar shi, kowa da kuka yake farka, saboda akwai 'ya'yansu a hannu. Ya ce ga ɗanka kana kallo an kama shi, inda ce maka aka yi ma ya mutu sai ka haƙura, ka san cewa Allah ne. Kuma In namiji ne to nashi yana da sauƙi. Babu babban tashin hankali a ce kana da ƴa mace tana hannun mutanen da kowane irin abu na keta mutuncinta za su. Yanzu a rahotannin da ke fita an ce akwai cikin 'yan matan wanda yanzu haka suna ɗauke da juna biyu. Sun ma faɗa ko? Ka gani? Su amma shugabanni an kasa samun wanda za su faɗa musu gaskiya. Magana cewa ba za a ba da kuɗi a karɓo su ba yana da fuska guda biyu. In an ce ba za a ba da kuɗi ba, to a karɓo su. In kuma ba za a iya karɓo su ba, to a sani cewa kuɗin bai kai ƙimar ran wa'annan ba. Ya kamata a samu wanda za su faɗa ma gwamnati gaskiya. Da kuɗi da ran ɗan adam, domin kuɗi in an rasa ana iya kwabarin ɗinsu, amma ran ɗan adam in ya tafi ba mu mahalukin da zai iya kwabarin ɗin shi. So kuɗin bai kai rayukan waɗannan yaran muhimmanci ba. Idan gwamnati da gaske take yi, in ta ce ba za ta ba da kuɗi ba in an kama wani, to duk wanda aka kama ya kamata ta sani wajibi ne kuma ta karɓo shi. Shi ne gaskiyar magana. Amma in ba za a iya karɓo shi ba kuma a ce ba za a ba da kuɗi ba, a wannan magana kawai ake, kuma ba maganan gaskiya ba ce. Duk wannan ƙa'ida ce musallama, malaman usul fiqh sun yadda da ita, cewa da kuɗi da ran ɗan adam in suka ci karo, dole a yi takadimar ran ɗan adam akan kuɗi, don kuɗin bai kai ran shi ba. Kamar yadda da addini da rai in suka haɗu, dole a yi takadimin wa addini akan rai, don addini rai bai kai addinin musulunci kima a wajen Allah ba, bai kai ma. Saboda in abin da aka faɗa gaskiya ne ba za a ba da kuɗi ba, to a karɓo su. Amma ba daidai ba ne ana kallo a ɗauko su one after the other, a harba wannan yau, sannan a ce ba za a bayar da kuɗi ba, gobe ma a ɗauko wani a yi mai. Yanzu ba nan muna Tudun Wada ba, ɗan tanku wannan ɗan majalisa, ɗan majalisar me ma? Minista, na ce ɗan majalisa, minista, minista of menene? Ni kaga ban ma san ko ministan me ba, kuma a nan unguwar yake, ma san ko ministan me ba. Ka san da yake ba su da kirki, lokacin da maganan insa nan ya taso, muka zo muka yi program, suka dinga aiko mana da tahadidi, za su kashe mu, su jira muna nan zuwa za su zo kanmu. Ba san aiko mana da saƙonni ba akan wannan. Sai gashi da aka aika aka ce kowa ya tafi jiharsa. Mu muna cikin mu dama dan Allah muka yi, kuma mun yi ne don maslahar ƙasan ba, la nuridu minkum jaza'an. To muna cikin wa'inda kwata-kwata mu a wajen su dama la mahalla lana min al-i'rab. To yanzu ba nan yake ba. Shi da aka kama shi da shi da yarsa Baturiya, dan Allah da aka kama su kwana nawa suka aka kai kuɗi? Eh, yini ɗaya suka yi. A daren aka je aka kai musu kuɗi, aka fito da su. Ka gani? Duk wanda ke unguwan nan ya san an yi haka. Eh, to ya za a yi a ce an kama minista lokacin ba minista ba ne, yana wani abu ne ko? Eh, ka san ni ba sanin makaman ne ba, sai ana tana mu yi me a lokacin. To tunda ana saɓani ko ma dai me ne, a lokacin da yana riƙe da mukami da gwamnati aka kama shi, aka kama wa yashi, kuma kowa ya sani cewa da aka kama shi bai wuce awa 24 ba kuɗi aka bayar aka yi mai. Ta yi lokacin sai a ce ai tun da ma kusa ne shi a gwamnati, alhamdulillah, yalla bai ka ci gaba da jira, ba za mu ba da ko sisi ba sai ran da suka sako ka. Amma shi saboda babba ne a gwamnati, ransa yana dawa, yana da muhimmanci, shi yasa ba za a bari ya wuce wudintu awa 24 ba sai an yi mai. To dama wayannan ɗalibai dukkan su 'ya'yan ya ibadiyar ladina amanu ne. Eh, ka gani direban shi garin Sakirfan, shi direban an kashe shi. A to ni yanzu wannan ba zan sani ba, amma dai an kashe shi ko?
Wannan daban. Saboda haka gaskiyar magana, dukkan malaman da suka san yadda matsalan nan take, wajen idan aka samu mafasidu da masalihu, ana nuna na kana nuna saura minti 5 ko to ba lokaci. Ga dan uwa Malam Umar Shehu Zaria ya zo, kuma dan abin da ya rage mana na a kai Malam Alka ce ba lokaci, akwai lokaci. Ka gane, akwai lokaci, kun gane? Yawa, dukkan malamai ya kamata a duba girman Allah. Wallahi wannan abin yana da tashin hankali. Mu muna goyon bayan gwamnati, dan abin da zai biyo baya za mu zo mu magana akan akwai Khawarij, akwai qutta'ut tariq, akwai yan tawaye. To asali mutanen nan bai kamata a yi sulhu da su ba, amma idan gwamnati da gaske take, in ba a samu iko a kansu ba, suka kawo kansu suka ce kuma sun zo a yi sulhu, za su ajiye makamai, sai a yi sulhu da su, tunda wannan sun shiga cikin illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Tunda ba ku samu iko a kansu ba, sun zo sun ce za su tuba, shikenan. Amma in ba su tuba ba, to wannan ita ce hanya. Amma matsalar shine, shin yanzu wayannan mutanen ana kallon su one after the other, ɗaya bayan ɗaya, sai an gama kakkashe su? Saboda wanda ake kashewa, in an kashe ba su da asara, a je a ma iyayensu jaji. Kuma dan Allah cikin kunan kowa idan gaji, ya za ka ji a ce yarka ta tafi wani abu da sunan karatu, wasu su ɗauke ta, kana kallanta ana baka labari, yanzu ga yarinyar wasu sun mata ciki, ba ma maganan ciki ba, ta dawo ko kar ta dawo, yanzu ma baka da tabbas. Saboda haka tsakani da Allah ya kamata a duba wannan lamari. Sannan Allah yake cewa wal qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, manzannin mu sun zo musu da hujjoji daga gurin Allah. Thumma, sannan bayan haka, inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Bayan wannan, da yawa a cikin su kuma mabannata ne a doron ƙasa. Wallahi kamar yadda na faɗa, bayan shirka da Allah ba wata ɓanna da ta kai zubar da jinin ɗan adam a doron ƙasa, babu. Saboda haka gobe ma insha Allah akwai magana ma gobe, tunda za a shiga cikin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, da abin da zai biyo ba, wa yas'auna fil ardi fasadan, da kuma masu yaɗa ɓanna da fasadi a doron ƙasa. Akwai ɗan uwa Malam Umar Shehu Zare ya halicci wannan majalisi. Malam Umar Shehu Zare, muna maka barka da zuwa, kuma za mu baka wasu mintuka kaɗan ci wani abu. Na san ba za ka rasa abin da za ka ce ba. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa in an gama yanzu muna da a program yanzu kai tsaye insha Allah ƙarfe 10:30 nan ko 10 da wasu 'yan abubuwa a ya dawo nan ne. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Saboda
Shi malam sai zauna a nan. Malam sai ka zauna a nan.
Bismillah.
Kawai riƙe kawai. Ina ba daɗewa zan yi ba. Eh? Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai tsakani da Allah na so a ce an bar malam ya ƙarishe waɗannan bayanai waɗanda suke ɗaukan seti ƙwarai da gaske. Kuma ni a fahimta ta ma, idan an yi tafsiri gaba ɗaya na wannan shekara akan wannan al'amari, ba yi asarar lokaci ba. Saboda yanayin lokaci a ƙure, in kun dubi maganganun da malam ya yi suna nuna abubuwa guda biyu. Na farkonsu, suna nuna daraja da ƙiman malaman addini. Sannan na biyu, yana nuna cewa in kuma ba koma ma addinin na aka yi ba, wallahi ba za a taɓa cin nasara ba. Don haka akwai aiki ta ɓangarori guda biyu. Na farko shine ɓangaren mu mabiya kuma ɗalibai.
Saboda wasu matsalolin mu ne muke farar da su. Duk yadda ake maganan wasu sun ƙi kula al'umma, sun ƙi yin abin da suke so, yana da nasaba da alaka da irin ja da baya da tawaye da wasu mabiyan suke ma malamansu na addini. Wallahi al'azim, na rantse kuma ba zan kafara ba, babu mutumin da ke ƙaunan al'umma ƙauna ta gaskiya kamar malamin addini kuma malamin sunna. Duk yadda za a je a dawo, kuma ba za a taɓa samun mutum mai nagarta mai son mutane so da zuciya ɗaya kamar waɗannan bayan Allah. Amma zai baka takaici ƙwarai da gaske kaga mutum yana musulmi da shi ake amfani da farfagandan cin mutuncin wani malami mai da'awa. Shi yana faɗa da makiya waɗanda kai da ka san wutan da yake tare maka, wallahi alazim da ka san cewa abin da yake kai ba za ka iya irinsa. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, janibin hukuma da malam ya yi magana. Mu kam dama tun kashe su Malam Jafar Mahmud Adam ai an yi walƙiya mai kyau, an gane malaman sunna su ne masoyan wannan al'ummar, saboda su ne wanda ake saryar da jininsu arha kayan bako, saboda kawai a zo a yi adalci. Ba su da wata jam'iyya, ba su da wata abin da yake na fati ko makamantansu. Akwai lokacin da aka kai ziyara wurin wanda daga cikin manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, Allah ya ji kan Malam Rabi'u Daura da rahama. Ya kalli tawagan ma, Rabi'u Daura shine shugaba a lokacin. Ya ce, "Ni fa wallahi malam tausayi kuke bani." Ya ce, "Honorable, ban gane ba." Ya ce, "Saboda ni yanzu kaga ba ina jam'iyya kaza ba." Ya ce, "Eh." Ya ce, "To da abinci na zai koma jam'iyya kaza, zan buga ribas ne kawai balle a can. Ku ko kuna yi wuta za ku tafi." Kaga wai sun san da wannan magana, amma kuma sai kaga addini bai da ta cewa a cikin rayuwarsu. Kuma mutane su gane fa, su malamai su kaɗai ne suke da alaka ta zuciya tsakaninsu da mutane. Wannan taron mutanen da ake da shi, da ɗan siyasa zai tara su, nawa zai kashe kafin ya samu? Kuma wallahi ba zai samu zukata tsarkaka irin wannan ba. To sau da aka fahimci cewa malaman addini ba wata hanyar samar da zaman lafiya da za ta samu ba a sa malamai a ciki ba, saboda ba wani ƙarfi kaɗai da yake iya zaunar da duniya lafiya, ba wannan ƙarfin. Bal ma wani lokaci shi ke tono bala'i da fitinan da ma kai sai ka sauka ka bar wasu da jangon. Amma malaman addini su ne mutanen da lallai Allah ta'ala ya yaba da su, annan sallallahu kuma ce su ne magadansa, kuma duk hanyar da ba za a bi ta irin ta annabi ba, wallahi ba za a cimma nasara ba. Da saboda haka bai kamata a maida malamai wasu 'yan baya ga dangi, wasu 'yan kan ana ganin su kamar suna da backward mentality, ci bayan tunani irin wanda su ba su da ta cewa. Al'umma ta su ce, kuma ba wanda zai iya tara al'umma nagari kamar malamai. Kuma babba abin da ya kamata mu sani shine kar mu yadda mu zamto wasu shawarakin mutane je kana yi ka a ɗauki shekara 4 ana yawo da tunaninka, ana lalata maka manufa, sai kuma kawai a zo a baka wani ɗan buhun gishiri da siga a cikin 'yan kwanaki, a mai da ka wani sakarai, ko kuma a ce ka je ka yi abu kaza, ka siyar da makomaka da ta 'ya'yanka. Wannan na daga cikin laifuffukanmu. Ya kamata mutanenmu su gane su waye. Duk wanda ya zo zai abu, rubuta kai alkawari ka faɗa. Duk ran da ya kasa, ai gashi nan suna ganin tonan sililin da ke biyo bayansu. Sun yi maganganu a shekaru 4 baya, yanzu ga nan suna ta yawo a social media, duk abin da suka faɗa sai da suka yi wanda ya fi shi sharri. To duk wanda ya zo ce zai wani abu, ya fito ya faɗa, ku kuma taskaci. Ai rana ba ta ƙarya. In yayi za a gani, in ma bai yi ba, ko mu ba ci nasara ba, wallahi sai 'ya'yanmu sun hana su bacci. Abu na ƙarshe shine mu tashi mu yi karatu. Mu tashi mu yi karatu, namijin karatu. Karatun nan na farko na addininmu, saboda in ka san addini ne kake sanin darajar kanka da kai waye, kuma ba yanda za ka san addini Allah ya walakanta ka, wannan ba sunnar Allah ba ce. Sannan na biyu, duk wani bokara turanci da wani zai a banza yake, wallahi za ka iya wanda ya fi shi. Namiji yake namiji kake, hana ido bacci, kai ma dan me ba za ka hana idonka ba? Lokaci bai kure maka ba, duk wuyan da za ka ci sanda kake neman ilimi ne. Tunda yaƙin ya koma dan ilimi, ka yi karatu kuma ka yi ma 'ya'yanka wasiya su yi karatu, kuma ka dasa musu san al'ummansu da addininsu. Wannan ita ce kaɗai gaskiya a fahimta ta hanya. Ya ka an kawo lokacin da yanzu ba sauran ɓoye-ɓoye da yaudaran kai a cikinmu. Kawai in za a tashi a riƙi gaskiya, a riƙi gaskiya. Malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Ba mu da abin da za mu iya biyan ku sai dai addu'a da fatan alkhairi.
Allah ya muku jagora, Allah ya tabbatar da digadiganku. Waɗanda suke ganin ku ne ciwon idansu, su ma Allah ya cire musu yanan kafin su je kabari ta cire musu. Don ba ka gane cewa malami shine hatsalin asalin masoyinka, wallahi sai ka ji kasan kabari ya cire maka wannan yanan da shaidanin da suke gefenka da kuma rudin da kake kai ya ɗauke ka akai. Sau da haka yan uwa, wannan su ne takaitattun kalmomi da nake da su. Malam Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa arziki da yalwan dukkanin rayuwa, kuma ya mazuriyarsa albarka. Allah ya sa ne zanto sa'ayin ne mashkur wa tijaratun lan tabur. Ba mu da abun faɗa illa kawai mu maka addu'a, malam, Allah ya tabbatar da digadiganka, ya tsare mana kai daga dukkan wani sharri, ya sada ka da dukkan alkhairin da yake sada bayansa na ƙwarai da su. Mu dai jikunanmu ne ba a gani a nan, amma tsakani da Allah idanuwanmu da zuciyoyinmu suna nan. Dan da an fara nake bi, Malam Usman ya tsani ko yanzu sai da muka yi magana da shi. So amma ko ba a ga jikinmu ba, mu dai tunaninmu da ra'ayinmu suna da tare da wannan majalisi 100%. Allah ta'ala ya muku albarka kuma ya bai da kuwa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kakka tsayin da shi.
To.
A'a, akwai yan uwa guda biyu. Akwai sai yanzu da ƙarshe aka sanar da ni, ɗaya daga cikin bayan Allah sunansa Lukmanu Guda, ya yi takanas ta garin Jibiya ta Katsina. Sannan akwai wani ɗan agaji sunansa Ashiru, ko gashi na baya ko. To a guda muna muku barka da zuwa, Malam Lukman, yadda kuka zo lafiya. Na san yankin Katsina tana daga cikin Jibiya, yankin da suke fama da matsaloli na tsaro. To Allah ka zaunar da yankin lafiya, Allah ka zaunar da yankin lafiya. Kuma muna muku addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah kuma ya mayar da ku gida ainihin wato lafiya. Inda na ainihin wato sani tun farko ya kamata a ce na faɗa. Wannan shine. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya biya.